أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah, na gaban da ba shi da wani na gaba sai Allahu, na saman da ba shi da wani na sama sai Allahu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ma cikin yardar Allah nake so zan yi mana cikakken bayani akan wannan matsala da take damun mutane wajen yin ayyuka na tasrifi, ayyuka na kalanda, ayyuka na mallaka, ayyuka na kasuwa da dai sauransu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albishirin kuma zauna ƙasar Libya, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana sanar da ku cewar ta buɗe babban katafaren shagonta a babban birnin Misrata. Sannan akwai wani babban shagon nata kuma a babban birnin Sabaha da ke ƙasar Libya. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon koda, ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, ina masu fama da matsalar sihiri ko sammu. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Masu fama da matsalar basir, sanyin kashi da sanyin mara, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Sannan maza masu aure kuma ba a bar ku a baya ba, akwai magani na ƙarfin maza kala-kala iri-iri daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Mata kuma ba a bar ku a baya ba, ku garzaya ku tafi ku je cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Akwai magani na ƙarin ni'ima kala-kala daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Maganin Al-Ihsan Medical Herbal Center ingantacce ne, gyararre ne, baya cutar da lafiya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wakilan cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center akan waɗannan lambobin waya kamar haka. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tamu ce, taku ce, lafiyarka jarinka.
Duk mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana yin aiki, aikinsa baya tashi, kowanne irin aiki ne, to ga lazumin da za a baka, za ka samu ijaba alfarmar Sayyidina Rasulillah. A kullum da daddare za ka rinƙa yin sallah raka'a biyu, sai kai wuridin suratul Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Haka za ka yi ƙafa 41, ƙafa 41. Insha Allahu ta'ala za ka yi kamar sati ɗaya kana yin wannan aiki. Ita sallar kowanne irin sura za a iya karantawa bayan an karanta Fatiha. To in Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, za a yi mamaki yadda za a ga ijaba ta sauka alfarmar Sayyidina Rasulillah. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace da dacewarsa, ya ƙara ara mana dama akan kowanne aiki mu yi nasara alfarmar Sayyidina Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.